To bismillah, bari mu fara da mata da ke tambaya game da me? Kishi. To kishi iri biyu ne, akwai kishin mata, akwai kishin maza. Kishin maza daga imani yake, daga imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai shugaban Ansar Sa'ad, shugaban Ansar a Madina. Shi in ya saki mace bai yadda wani ya aure ta, don kishin shi a wani ya ga matar da ya gani. Suka zo suka kawo Annabi kuka, Sa'ad gashi kishin shi yana so ya ƙetare haddi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ata'jabuna min ghirati Sa'ad wa ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minni." Na fi shi kishi kuma Allah ya fi ni kishi, shi yasa Allah ya haramta me? Alfasha. Abinda Allah ya haramta shine alfasha, kishin alfasha. Kun ga kishi ne na me? Na imani. Allah ya haramta zina, Allah ya haramta fasikanci, Allah ya haramta talazzuz, mutum ya ga mace yana jin daɗin ganinta ko ya yi magana da ita yana jin me? Daɗin magana da ita. Wannan haramun ne daga wurin wa? Domin Allah na da me? Don Allah na da kishi. Bai so a karya dokar shi, shine kishin Allah. Saboda haka kishin maza, kishin su a iyalinsu na imani ne, domin baya son wani ya yi wani abu na haram da me? Da iyalin shi. Me son haka kuma shi ake kira dayyuth. Dayyuth kuma yana cikin wanda ba su shiga aljanna, wanda ke be jin kishin matar shi ta fita da tsiraici, matar shi ta fita tana jan sha'awan mutane. Musulunci don wannan kishin ya ce mace in za ta fita cikin dare ta je sallan isha'i, kar ta saka me? Kar ta saka turare, domin in ido bai gani ba, kunne bai ji ba, ko da ƙanshin turaren mace yana iya jan hankalin wa? Namiji. Shi aka haramta mata kar ta sa turare, domin kishin da Allah yake da mace, kada a yi fasikanci da ita, kada a keta dokar shi game da wannan mata. Shine kishi na gaske. To amma ke mace, kishi me zaki yi? Allah ya halatta ma mijinki, ya halatta, Allah ya halatta daga sab'a samawat. Allah ya ce: "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu. Fankihu ma taba lakum minan nisa." Allah ne ya ce ya bar namiji ya auri mata har nawa? Hudu, amma da sharuɗan zai adalci tsakaninsu. Da ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, ma za ka yi adalci tsakanin matan nan, to kai me? Kai ɗaya ka huta. Allah ne ya ba da wannan. Tun da aka haife ki, kai tun kafin a haife ki wannan Qur'ani aka saukar da shi, tun kafin a haife ki. Saboda haka in mijinki ya sake wata mata, haramun yake yi? To kishin me zaki yi? Da Allah kike kishi? Shi miji yana kishi ne domin Allah ya haramta zinan, shi yasa yake kishin ai, domin imani. Amma ke in kin ce kina kishi kin hana shi aure, da wa kike? Da Allah kike. Kun gane bambancin kishin? Saboda haka mace abin da ya kamata ta yi, ta yi imani da Allah, ta yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta cire wannan kishin nasu. Wannan ba na musulunci ba ne, sai dai wanda ɗabi'a galaba alaihi, wannan kuma ta yi ƙoƙarin danne shi, ta yi ƙoƙarin roƙon Allah. Domin Ummu Salama lokacin da mijinta ya mutu tana ce: "Allahumma ajirna fi musibatina." Allah ya bata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi ya neme ta, tace: "To ni fa mace ce mai kishi." Sai ce: "To zan roƙan miki Allah ya rage miki wannan kishi." Ma'anan shi, kishin mata ba kishin addini na imani ba ne, kishin shedan ne, sun ka roƙon Allah ya rage musu shi.
Kai ma miji ka roki Allah ya rage musu, su ma su roki Allah ya rage musu. Kun san wani abu, shi fa ba abin da zai rage ma mace komai wai da mijinta fa yana da wata mata, ba abin da zai rage mata in ma wata albarkan bata fito ba. Domin matsalan wani lokaci za ka ga ɗan uwanka li'abika ya fi amfananka a kan ɗan uwanka shakikinka, ko ba haka ba? Eh, ashe gwamma da aka haife shi da baka da wayannan jairai. Kun fahimta? Saboda haka alheri ne, albarka ne, bai kamata mace tana wannan kishi ba. Sannan kuma shaiɗan ne yake musu wannan waswasi, wai ita tana ji in an kawo wata to jin daɗinta na duniya zai rage, bata san cewa arziki Allah ya yanka shi ba. Matan nan na nan ko ba ta nan, wallahi ba za ta iya ƙara misƙala zarra na arzikin da Allah ya rubuta mata ba. Abin da Allah ya rubuta maka sai ka same shi, abin da Allah bai rubuta maka ba duk neman da ka yi wallahi ba za ka same shi ba. To da wannan imani ake aure. Saboda haka su yi addu'a Allah ya raba su da wannan kishi, su yi addu'a su danne shi. Wannan kishin shaiɗan ne, amma kishin maza wannan kishin Allah ne, domin imani ne ke jawo shi. Kuma ana kwaɗaitar da maza su yinka kishin iyalinsu. Ka ɗauke ma iyalinka duk wani abu da zai kawo mata jin kunya. A kan ka ne za ka ciyar da ita, a kan ka ne za ka tsare ta, domin kada wani abu na makaru ya same ta. Ita kuma ta so duk abin da yake alheri gare ka. Sannan akwai wani abu da mata, wannan mutum ne ya aure mace, ta ce tana son shi, saboda haka ba ta so ya sake mata kishiya. Don me? Don mugun son shi da take yi, ko? Saboda haka wai don mugun son shi da take yi, in ya sake kishiya ma ita za ta rabu da shi. To ina son tambaye ku, ita matar da zai aura kishiyar ta san yana da mata, take son shi ta aure shi tare da matar shi, da wannan amaryar da wannan kishiya, wacce tafi son wannan mutum? Shi ne ke tambayan ku. Eh? Kun yadda amarya ta fi so? Kun yadda? Domin ita wannan ta yadda ta rabu da shi in zai kawo ta, ita kuma wannan ta yadda ta aure shi ko yana da me. Kaga amarya ta fi me? Ta fi son shi. Tunan ita uwar gidan sai ta gane cewa wannan son da take tsammani tana ma wannan bawan Allah ba son Allah ba ne da annabi. Wani so ne shi ɗan ke sawa har ya sa musu wasu wasin cewa in ka sake aure to ba ni ba gidan nan. Ba ke ce kika ce kina son shi ba, to ya kuma zaki ce zaki fita? Ashe ba son shi kike ba, son kanki kike yi, son kai ne. To mata su yaƙi wannan son kai, har da cikin wannan zamani da muke ciki, wannan zamani na fitina, wannan zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli Qayyim 50 imra'a, mutum ɗaya da mata nawa? 50. To don Allah ina za jefa su? Su yi hankuri, su zama 'yan uwa, su yinka soyayya tsakaninsu, suna ma'arufi tsakaninsu. Don mutum ya ƙara mata, don Allah kada ya dame su, ta sa ranta akan ita Allah take so ta bautawa, tana roƙon Allah ya bata zuriya mai albarka, kuma Allah ya sa ta aljanna, ya zama shine dame ta, ba mai wata mata take yi da mijinta ba. Abu ne wanda Allah ya halatta ta, ba yadda za a ke haramta. Sannan kuma in kin ce ke baki yadda ba, kamar yadda na faɗa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, da Allah ya ce ma a yi 100, in gaya muku akwai wata tana can ta ɗarin mata yadda ta zama, ko ba haka ba? Saboda haka ba a yi ma maza yanga. Da Allah ku yi hankuri mata, yau na muku tsanani.
Maliku ya ce hadisi.